Saboda haka aka ce, to ku mata, kada ku dinga buri ko don kishi ku kashe mazajen ku. Gizo-gizo ne ta yi wannan, sai Allah ya ɗauko faifayin a cikin Alkurani. Tsaya, Allah rama. Saboda haka gizo-gizo ne bayan ta yi wannan ƙoyi, ta kashe mai gidan. To ƙoyin nan da ta yi, in ta kyankyashe shi, to 'ya'yan in suka tashi ba sa iya rayuwa su samu ƙarfi, su samu lafiya a jikin 'ya'yan, sai za ta zuba musu wani irin ruwa ne, wani acid. To daidai lokacin da za ta zuba acid ɗin nan, in ka gamu da ita tana zuba acid ɗin, in ka taka, to shine kake samun ciwo, irin ciwo mai virus. Daidai lokacin da za ta zuba wannan, to in ta amayar da wannan, amayar da poison nan, to in ka taka ta za ka samu poison a jikinka. Kun gane ko? Shi yasa ba a so. Kun gane? To idan ta yi aman poison nan a jikin 'ya'yan, to 'ya'yan lokacin za su ji ƙarfi a jikinsu, za su fara growing. Su kuma suna yin ƙarfi sai su kashe maman. Uwa ta kashe baba, baba kuma uwa kuma ita kuma 'ya'ya sun kashe ta. Saboda haka sai su yi balance a cikin gidan. To sai Allah ya ce al'umman manzon Allah, kar 'ya'ya irin yara da muna gani a Turai, yaro kaga ya ɗauko bindiga, in babansa ya yi magana ya ce kai kaza kaza, ya ce, "You are fuck your dad, you are fuck, fuck your dad," sai pow, sai harbi baban. To wannan aka ce gizo gizo ne suke kashe iyayensu. Ku kada ku yi haka nan. Ina fata an gane.